إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda da yardarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka a daidai wannan lokaci mai albarka, a inda mu'assasatu Imamu Darul Hijra ta shirya daura akan littafin talkhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka'annaka taraha na al-sheikh al-imam Nasiruddin al-Albani alaihi rahmatullah. Kafin mu shiga cikin karatun littafin kai tsaye, duk da ƙuraicewar lokaci, akwai buƙatuwar mu san wane ne al'imam Nasiruddin Albani da kuma irin gudunmuwa da ya kawo addinin musulunci. A taƙaice, al'imam Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala, malami ne wanda yake masanin hadithi, sannan kuma faƙihi ne, kuma lughawi. Ya karanci abin da ya shafi watan lugha, wanda ya tashi a gida na karatu. Babansa malami ne, ya yi karatu a ƙasar Istanbul shi mahaifinsa. Daga baya suka samu saɓani ko rashin fahimtar juna da shi da sarkin wannan lokaci akan matsala ta niƙabi. Wannan ya sanya babansa ya baro garin ya koma asalin garinsu, wanda asalinsa ɗan Albaniya ne, wanda Albani ya karanci Alƙur'ani tun yana ɗan ƙaramin yaro, sannan kuma ya haddace wannan Ƙur'anin, ya yi ƙoƙari wajen tsarin karatun gwamnati wannan na boko. Daga baya kuma mahaifinsa ya fitar da shi daga wannan domin ya ɗora shi akan tafarki na karatu wanda zai sanya ya fahimci addini. Ta wannan malam ya yi ƙoƙari wajen hadithi da kuma sana'a ta dogaro da kai. Ya rubuta littattafai masu ɗimbin yawa da gaske, wanda lokaci ya tafi ba damar mu ambata, amma daga cikin littattafan da ya rubuta akwai waton littafi na sifatu salatu wanda yake a hannunmu. Cikin ɓangaren hadisai kuma yayi silsilatul ahadisu sahiha, yayi silsilatul ahadisu da'ifa da sauran littattafan da ya rubuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Malam ya shiga jarabawa da kowanne malami yake shiga a irin wannan lokacin, har da ma lokacin yanzu, ta rashin fahimtar juna da shugaban ne ta sanya malam har gidan kwaso yayi. Al-Imam Nasiruddin Albani ya gidan kwaso, kuma sana'arsa shine gyaran mantur. Aikin da yake yana gyaran mantur ne, da wannan yake dogara da kai wajen ci da kansa da kuma iyalinsa. Allah ya karawa abinda malam ya bari albarka, sannan kuma Allah ya ji kan malam, ya amfana da mu baki ɗaya. Mali yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malati amma ba'd, bayan haka wannan khutbatul haja ita manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake yi. Malati bayan haka, falaqad iqtaraha alayya akhi Zuhairu Shawishi sahibu.
al-maktab al-islami an aquma bi talkhis kitabi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka'annaka taraha. Malati haqiqan dan uwana, akhi shine dan uwa, dan uwana Zuhairu Shawishi ya bani shawara, iqtaraha alayya, ya bani shawara an aquma bi talkhis kitabi, akan in taqaita littafi na da na rubuta mai suna sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya rubuta sifatu salatin nabi, kuma shi yayi talkhisin, yayi resume kin wannan littafin wanda shine a hannunmu. Sunan littafin sifatu salatin nabi, siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min at-takbiri ila at-taslim, tun daga kabbara har zawwa sallame sallah, ka annaka taraha, kamar dai kana ganin annabi yana yin sallah. Sunan littafin kenan. Mala ya ce wa ikhtisarihi, ya kuma in kuma gajarta shi, ikhtisar shine gajartawa, wa taqribi ibaratihi, in kuma kusantar da watan bayanansa ila ammatin nas, zuwa ga magarin mutane da kowa in ya doka zai iya fahimtar ba tare da watan ya shiga cikin matsaloli ba da ake fuskanta cikin karatun littafi wanda malam ya kama sa'i da kuma dogayen hadisai. Malam ce walamma ra'aituhu iqtirahan mubaraka, a lokacin da na ga cewa watan shawarar da ya bani shawara ce mai albarka, wa kana muwafiqan, kuma ta dace, lima kana yajulu fi nafsi, da abun da yake kai kawo yake yawo a cikin zuciyata, min zamanin ba'idin, tsawon lokaci abun yana kai kawo a zuciyata, wa talama sami'tu mithlahu min akhin aw sadiqin. Malace so da yawa ina samun wannan shawarar daga dan uwa ko kuma aboki, suna bani shawara game da wannan abun. Fashajja'ani zalika, wannan yasa sai waton ya tirsasa ni, ya sanya ni na sahimmantu, ala an aqtati'a lahu qalilan, akan in dan yanka masa wannan abu, min waqati, daga lokaci na, almuzdahimi bi kathirin min al'a'mal al-ilmiyya, wanda lokacin ya cakudu da ababe masu ɗimbin yawa daga cikin ayyuka na ilimi. Fa badartu, sai ce na yi gaugawa, ila tahqiqi, zuwa ga tabbatar da maqtarahu, abunda yayi bani shawara a kansa, hasba taqati, gwargwadon iko na, wa juhudi, da kuma ƙoƙari na. Sa'ilal maula, ina roƙon Ubangiji mabuwayi, majibincin lamari, subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare sa da kuma ɗaukaka, an yaj'alahu khalisan liwajhil karim, Allah ya sanya sa watan nayi shi ne dan neman ala sifati, wanda na yi ƙarin su akan littafin as-sifa, babban asalin littafin kenan. Tanabbahatu laha, da nan lura gare ta, wastahsantu dhikraha, kuma na kyautata ambatanta, fi athna'i talkhisi, a cikin wato lokacin da nake lakhasa, nake takaita littafin, kama unitu, kamar da na damu na shagaltu, inayatan khassa, damuwa ta musamman, bi sharhi ba'd al-alfazi, da fassara wasu lafuzza alwarida wanda suka zo fi ba'd al-jumal al-hadithiyya, a cikin wasu sashen jumloli da suke cikin hadisai, awil azkar, ko kuma na al-azkar, addu'o'i da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waja'altu lahu anawina, kuma na sanya musu waton unwan, titir, na sanya musu waton alama ta farin ra'isiya manya manya, sai na yi rubutun daban-daban, sai ya sanya musu unwan, ya sanya mu abun address. Duk inda ya zo akan wani bayani sai ya rubuta shi babba yadda kowa zai gane cewa akwai karatu a wurin. Wa ukhra kathiratan, malace sauran kuma anawin suna da yawa, janibiyatin, a wani ɓangare kuma tawdihiyya da suka fito fili. Wa aurattu tahtaha, malace kuma na bijiro a ƙarƙashin wa'annan anawin a masail alkitabi, mas'alolin da littafin ya tattara, bi arqamin, abin nan, Waton da Arqam shine lambobi, mutasalsila, masu biyar juna, daga lambar 1 zuwa lambar 2 zuwa lambar 3 har zuwa ƙarshen abun. Mala ya ce wasarrahtu bijanibi, wasarrahtu, kuma na bayyanar da, bijanibi kulli mas'alatin, a ɓangaren kowace mas'ala, bi hukumiha, game da hukuncinta, min rukunin, idan rukuni ne abin da malam zai bayani sai ce wannan rukuni ne, aw wajibin, ko kuma wajibi. Wa ma sakattu an bayani hukumihi, abunda kuma kuka ji ban yi bayani akan hukuncinsa ba, fa huwa min as-sunani, to ka rubuta ka aje, wannan sunna ce. Wa ba'duha, malace sashen kuma wasu ababen da ne shiru akan su, qad yahtamilu al-qawla bil wujub, take iya kasancewa abin ya kasance wajibi. Wal jazmu bi hadha, kuma dauri akan wannan, aw dhaka la yunafi tahqiq al-ilmi, mutun ya riƙe wannan kai kawo ya kawo sunna ko kuma ya shiru akan wasu abubuwa, malace bai kore watan tabbacin ilimi da kuma karatu. War rukunu, abunda ake cewa rukuni, huwa ma yatimu bihi shay'u alladhi huwa fihi, shine abunda kake cikin sa yake cika da shi. Wa yalzimu min adami wujudihi butlan ma huwa rukunun fihi, sannan kuma yake lazimtar rishin samun wannan abun, abunda kake ciki ya ɓace gaba ɗaya. Misali malace kan rukuni, masalan kan ruku'i, kamar misalin ruku'i, masalan fi salati, in ka ɗauki misali a cikin sallah, fa huwa rukunun fiha, kaga ruku'i wata rukuni ne daga cikin sallah. Yalzimu min adamihi butlaniha, rishin kawo ruku'i a cikin sallah ke sanya sallah ta mi ta ɓaci. Ina fata mun fahimci zancen malam. Wa shartu, kuma abin da ake ni da sharadi a nan, kan rukuni, ce kamar rukuni ne, illa annahu la yakunu kharijan amma huwa shartu fihi, sai dai bai kasancewa wajen abin da yake kasancewa sharadi daga cikin sa. Misali kal wudu, kamar arwalla, fi salati, a cikin sallah, fala tasihhu bidunihi, kaga sallah ba ta ingantuwa sai da mi, sai da arwallan. Wal wajibu, abunda ake ce ma wajibi kuma, huwa ma thabata al'amru bihi, shine abunda watan umarni ya tabbatu a kansa, fil kitabi aw sunna, a cikin littafi ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Qur'ani ko a hadisi, Allah ya ce ai ko manzon Allah ya ce ai, to wannan wajibi ne. Wala dalila ala rukuniyatihi aw shartiyatihi, babu wani dalili da ya zo yake nuna cewa wannan abu rukunu ne ko kuma sharadi ne. To in dai ba haka ba ne, ya zan mi, ya zan wajibi. Wa yuthabu fa'iluhu, kuma ana ma duk wanda ya yi sa ana ba sa lada, wa yu'aqabu tarikahu, wanda ya bar sa kuma za a bashi zulai zunubi, illa li udhrin, sai kuma da wani uzuri mai girma. Wa mithluhu, ma lace misalin shi al-fardu, haka farilla, farilla tace wajibi gun fahimtar malan. Wa tafriqu bainahu wa bainal wajib istilahun hadithun la dalilu alayhi. Ma lace raba mutun ya raba tsakanin wajibi da farilla istilahi ne wanda aka kirkiro, wanda babu hujja a kansa. Amma was sunnatu, abin da ake cewa sunna kuma, ma wazaba nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaihi, shine abin da manzon Allah ya kiyaye, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, min al-ibadat, daga ibada, da'iman a koda shi, abin da annabi ya kiyaye na yi koda yaushe, shi ake cewa sunna. Aw ghaliban, ko kuma wani lokaci, walam ya'mur bihi, amma kuma manzon Allah bai yi umarni da shi ba, amr al-ijabi, al'amari ke tabbatar da wannan abun. Da annabi yayi umarni da shi, da ya zan mi, da ya zan wajibi. Amma tunda bai yi umarni ba, shi yayi, menene kenan? Sunna ce. Ina fata mun fahimta. Wa yuthabu fa'iluha, wanda yayi sunna ana bashi lada, amma wala yu'aqabu tarikuha, kuma ba a ba mutun zunubi dan bai yi sunna ba. Wala yu'atabu, kuma ba a ganin laifinsa, baya da laifi dan bai yi ba. Wa amma alhadithu, amma hadisin da alladhi yadhkuruhu ba'd al-muqallidin, wanda sashen masu kokoyo suke rawaito sa, ma'zuwan ila annabi sallallahu ake danganta shi daga manzon Allah cewa man taraka sunnati lam tanaluhu shafa'ati, suke cewa wai duk wanda ya bar sunnar Manzon Allah to ba zai samu ceton annabi ba. Malai ce fala asla lahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai da tabbaci game da manzon Allah, bai da inganci, bai inganta ba daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya bar sunnata to ba zai samu ceto na ba. Malai ce wannan hadisin bai inganta ba daga jakadin Allah annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ma kana kadhalika, abun da ya kasance kuma kamar haka, abun da ake dangantawa zuwa ga manzon Allah wanda bai faɗa ba, fala yajuzu nasbatuhu ilaihi, to bai dacewa a dangantawa manzon Allah shi.
Khashyata taqawul, saboda rishin jin tsoron waton zance alaihi akan sa, jin tsoron zancensa akan sa, at-taqawulu alaihi, jin tsoron maganar annabi ta fada akan sa. Faqad qala sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa, man qala alayya ma lam aqul, duk wanda ya faɗi abin da ni ban faɗa ba, wanda ya ce manzon Allah ya ce alhali annabin Allah bai faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to yayi ƙoƙari ya tanada ma kansa mazauni a cikin wuta. Wa inna min nafilihi alqawli an azkura annani, malashi na daga cikin nafilar zance abin da ba dole ba ne sai na kawo, amma ya kamata in kawo sa, annani lam altazim fihi tab'an li aslihi madhhaban mu'ayyanan min al-madhahib al-arba'a al-muttaba'a. Yace game da rubuta wannan littafi na talkhisu na sifatu salatu nabi sallam, mal ya ce ni ban bi ballazamci wata mas'ala, wata mazhaba ba daga cikin mazahib al-arba'a guda huɗu. Yace babu littafin baru za shi akan wata mazhaba ba, ko malikiya ko shafi'iyya ko Hanabila ko hanbaliya, babu su littafin baya akan tsarin wata mazhaba cikin mazhaba guda huɗu. Asalin littafin tun asalin farkon littafin har zuwa talhisin kenan. Wa inna ma salaktu fihi, to kamar ka tambaye malam wato hayya gabi, to na babu ba mazhabin malaman fiqh gabi ba, sai ya ce na bi hanyar malaman hadisi ne, alladhina yaltamizuna al-akhdha bi kulli ma thabata anhu sallallahu alaihi wasallam min al-hadisi, wanda su sun lazamta, sun lazamci riko da duk abun da ya tabbata da manzon Allah, babu ruwansu da mazhabar fiqhi. Malaman hadisi ba su damu da fiqhu ba, abun da suka fi damuwa a kansa abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata daga manzon Allah ne. Walidhalika, saboda haka ne kana madhhabuhum, mazhabar su malaman hadisi ta kasance aqwa min madhahibi ghairihim, ta hai kowace mazhaba ƙarfi daga wasu sauran mazahibun saura, kama shahida bizalika almusnifuna min kulli madhhabin, kamar da kowanne daga cikin masu rubuta mazhaba suka tabbatar da wannan. Minhum, daga cikin su al-allamatu Abul Hasnat al-Laknawi al-Hanafi, wannan yana kan mazhabar Imam al-Hanafi, yake ci al-qa'il, wanda yake cewa wa kaifa la, dan mi yasa, dan mi yasa, dan mi ba zai sanya ba, wa hum warasatul anbiya, mi zai sa, mi zai hana mazhaba su tafi ƙarfi alhali su ne magadan annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka gade manzon Allah haƙƙan da gaske. Su suwa kenan? Malaman hadisi, ba malaman fiqh ba. Malaman hadisi me ya ce, me yasa ai dole ne su zamanto su ne gaba akan kowane malamai? Saboda su ne masu gadin manzon Allah da gaske, wa nuwabu shar'ihi sidiqan, kuma suka wakilci shari'ar annabi da gaske. Malaci hasharna Allah fi zumratihim, Allah ya tara mu a cikin tawagar su, su tawagarwa malaman hadisi. Wa amatana ala hubbihim, kuma Allah ya kashe mu akan soyayyar su, wasiratihim, da kuma bin tafarkin su. Amin ya hayya qayyum. Wa rahimallahu al-imam Ahmad bin Hanbal. Malaci Allah ya jika al-imam Ahmad dan Hanbali, idh qala, lokacin da yake cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ya ce addinin annabi Muhammadu, ya ce labaru ne. Ni'mal matiyatu lil fata atharu, madalla da abun hawa wa saurayi da zamanto yana gane sawun magabata, madalla da abun hawan da mutum yake gane sawun magabata da shi. Malace latar me yake na kake gane sawun magabata da shi? Hadisi. In kana karanta hadisi zaka gane cewa annabi yayi ko bai yi ba, sahabi yayi ko bai yi ba. Yace la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, kar ka kuskura ka kyamaci hadisi da ma'abuta hadisin. Far ra'ayu laylun, kaga shi ra'ayi mala ya ce dare ne, wal hadithu naharun, shi kuma hadisi waton wuni ne. Wala rubbama jahila al fata athar al huda, mala ya ce tayu watakila saurayi ya jahilci waton gurabun shiriya saboda rashin bin hadisi, ko mutum sai ya kasa fahimtar shiriyar annabi sallam. Yace wa shamsu bazighatun laha anwaru, ya ce kuma rana ta ƙwallo waton tana mai haskakawa. Malam ya rubuta wannan littafi ne a garin Dimashq, a garin Dimashq a 26 da watan Safar shekara ta 1330 82 Hijriya. Muhammad Nasir.
Ya kalli kudu kenan, nan ne ɗakin Ka'aba yake. Ina ba ta mun fahimta. To ya ce fastaqbil ka'abata haythu kunta, duk inda kake ka kalli waton Ka'aba, ba inda rana take fitowa ba, a'a, Ka'aba ake kalla. Fil faradi, a sallar farilla, wan nafli, da kuma sallar nafila. Wa huwa rukunun, ya ce kaga kallon alqibla rukuni ne. Sallah in babu shi, in ba kalli alqibla ba kenan sallah ba ta yi ba, ba ta yi ba. Min arkanis salati, daga cikin rukunan sallah, allati la tasihhu salatu illa biha, wanda sallar mutum ba ta inganta sai da wannan rukunin. Idan mutum yayi sallah bai kalli alqibla ba, to ba sallah yayi ba. Wa yasqutu al-istiqbalu anil muharibi, mala ya ce amma fuskantar alqibla tana faɗuwa, hukuncin kallon alqibla na faɗuwa akan wanda yake almuharib, wanda yake cikin yaƙi, fi salatil khawfi, a cikin sallar tsoro. Idan mutum yana wajen yaƙi, kadi saboda girman sallah, ko yaƙi ake yi ba a ranganta maka ba a ce kakka bar sallah, balantana kallon tele ko taron siyasa ko kasuwanci. Ko yaƙi ake a je jihadi kai da kafirai kuna cikin gwabzawa, to mutum ma zai dole in lokacin sallah yayi sallar za a yi. Ina fatar mun fahimta. Fi salatil khawfi, a cikin sallar tsoro kenan, wal qital shadid, da kuma yaƙi mai tsanani, shine sai a yi sahu guda biyu. Idan aka yi ruku'i, ita sallar salatul khawf, idan aka yi ruku'i to muta sahun baya ba za su yi ruku'i ba, sai sahun gaba su yi ruku'i. Idan aka taso aka tafi sujada, wa'annan ba za su tafi ba, sai na baya su tafi sujada. Haka za a yi har a kare sallah. Ina ba ta kun fahimta. Sallar tsoro kenan, haka za a yi sai an kare sallah, sauran kowa sai ya tashi ya ciko. Ya ga tashi sauran su kasu cika daga baya, wanda kuma ba su cika ba su ma sai su cika, saboda an nuna cewa girman sallar. To ba dole ba sai an dibi alƙibla ko da sallar farilla ce. Abinda ake da buƙata dai ayi sallah wannan, ayi wannan sallar. Malace wa anil ajizi, haka ma wanda ya kasa, wanda bai iya yin sallar, anhu, wanda ya kasa yin sallar, ya kasa fuskantar alƙibla, kalmaridi, kamar wanda bai da lafiya. Misali mutum yana kwance bai iya juyawa da kansa, sai an juyar da shi. To kuma lokacin sallah yayi, to kuma an sa masa maganin da ba a so a ta juya sa, sai ya sallasa a inda yake kallo, saboda gudun kada lokacin sallar yami ya huce masa. Ina ba ta mun fahimta. Aw man kana fi safinati, ko wanda yake cikin jirgin ruwa, wanda yake cikin jirgin ruwa kuma ga lokacin sallah yayi, to zai bari ne sai ya zo ya sauka ya sallar. In lokacin sallah yayi, gudun kada lokacin sallah ya huce, to sai ya sallaci sallarsa a cikin jirgin ruwan da yake. Ina zai kalla? Duk inda ya kalla kawai ma ya sallah ta yi. Aw sayyarati, ko mutum na cikin mota, irin bisa haka yanzu mutum na tafe an kasa tsayawa, irin doguwar tafiyar da ake yi, mutum an kasa tsayawa, kuma kana jin tsoron kar sallah ta wuce ka, kuma kai baka yo ƙasar ba, ai baka hado sallar ba, kuma ga lokacin zai wuce, to kai sallar shi ne mafi a'ala. Awi tayyara, ko kuma jirgin sama, mutum na cikin jirgin sama, lokacin sallah yayi, gudun kan lokacin ya wuce, to sai ya sallasa. Idza khashiya khuruj alwaqti, amma da sharadi ba za ka yi sallah ba a cikin wayannan huraren sai mi kana jin tsoron lokacin sallar zai hita. Mafhum? Tayyib. Wa amman kana yusalli nafilatan aw witra, haka ma wanda yake sallar nafila, mai yin nafila, ko kuma wanda yake sallar wutiri, shi ma zai iya yin sallar sa ba da aka daɗi bi alqibla ba, in dai nafila ce ko kuma kana wutiri. Wa huwa yasiru rakiban dabbatan aw ghairiha, kana sama, yana saman dabba yana tafiya, yasiru yana tafiya, rakiban dabbatan, yana hawa, yana saman wata dabbarsa. Yanzu misali kai ne zaka ka taso daga gida kayo arwalla, baka samu yin sallar duha ba daga gida, zaka shago kasuwa, to sai kana aiki sallar ka ta duha saman mashin. Almun da ya zama to kana da arwalla. Addini akwai mi gare shi, akwai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi wannan, annabi sallallahu yayi wannan. Malace wa yustahabbu lahu idza amkana an yastaqbila biha alqiblata. Yustahabbu, an so da wanda zai nafila saman abun hawansa, saman moto ko mota ko velo ko jaki ko doki ko raƙumi, in za ka yi sallaka akan abun hawa, to an so lokacin za ka yi kabbara harama ka dibi alƙibla. Lokacin za ka yi kabbara ta fara ka kalli alƙibla. An yastaqbila biha alqiblata inda takbiratul ihrami, in abun zai yi, in ho zai yi, in jimala, in amkana, in har zai yi, to an so ka fuskanci alƙibla kai kabbarar harama. Ashe mata samu ba duk inda kai da ta yi, kuma Allah zai baka lada.
Kaga malam koro kenan daga yanzu sunnar sallah ta saman moto, mutum ya yi arwala ta kawai saka kabbarta kawai kai sallar. To ya za a yi ruku'i da sauransu, za mu gani nan gaba, za mu gani. Malam yake cewa thumma yatawajjaha biha haythu kanat wujhatuhu, sannan ko mutum ya fuskanci a inda ya fuskanta. In ka yi kabbara harama, to kuma yanzu sai ka tuka mashin sai ka ci gaba da tafiya kawai inda zaka. Kana cikin mi, kana tukin mashin kuma kana mi, kana nafila. Wayajibu, malai ce ya wajiba ala kulli man kana mushahidan lil ka'abati, akan duk wanda yake halarce a wajen ɗakin Ka'aba, an yastaqbila anha, ya kalle ta. Duk wanda yake ɗakin Ka'aba, ga kaga Ka'aba, to wajibi ne, malai yastahab, yajibu, ya wajiba an yastaqbila ha, ya kalle ta, ka fuskance ta kawai, ka ƙura mata idanu. Malamai sun yi saɓani, idan mutum yana ɗakin Ka'aba, ga kaga ɗakin Ka'aba, to zaka kalli Ka'aba ne ko kuma zaka kalli, zaka idanun za su kalli ƙasa ne? Ƙauli raji, mutum Ka'aba zai kalla, kawai Ka'aba za ka kalla, ka zo an zo wurin kenan ko mutum zai kalli ɗakin Ka'aba. Wa amman kana ghairu mushahidin laha fa yastaqbilu jihatiha, amma wanda bai kasance halarce ba a ɗakin Ka'abar, to sai ya kalli inda ɗakin Ka'aba take. Sai mutum ya yi kirdado ina ne Ka'aba take, sai ya juye da huskarsa wannan ɓangaren, ya ci gaba da yin sallarsa. Hukumus salati ila ghairi al-ka'abati khata'a, hukuncin yin sallah ta farilla zuwa ga inda ba ɗakin Ka'aba ba amma da kuskure. Mutu kai ne ka zo misali, sai ka zo ya mai, baka sai inda Ka'aba take ba, kuma ka taso ko kuma kana cikin halin tahiya kawai lokacin sallah sai ka tsaya, baka iya bambanta alƙibla, sai ka kabata sallah kana yin sallah. To inda kake sallan ba alƙibla bace, to miye hukuncinka? Mala ce wa in salla ila ghairi alqiblati, idan mutum yayi sallah zuwa ga inda ba alƙibla take ba, li ghaimin, saboda waton saboda giragizai da suka taso, au ghairihi, ko waninsa, mutum ɗimuwa ta same sa ko bai san yadda garin yake ba, ba'dal ijtihadi, bayan mutum yayi iya ƙoƙarin sa, ka ta dibi wai ina ne alqibla, to ta yi nan ko nan ko nan, ko ƙarshe sai ka karrara ka ce kai nan ne Ka'aba, nan ne alqibla, sai ka kalle ta kawai ka shiga sallar ka. Wataharri, da kuma kirdado, mutum ya ta kirdado ina ne take, jazat salatu, malace ko da mutum ya yi sallah ba alqibla ba, sallarsa ta yi, wala i'adata alaihi, baya da ramko. Sai ka zo kana saman tahiya sai kai sallah ba alƙibla ba, sai da ka kare kai ka fahimci ashe ba alƙibla ba ce ka sallata, sallar ka ta yi, zaka ranka? Wala suka ce ba sai ka yi ramko ba, shikenan sallar ka ta. Wasu ka ce kuma sai mutum ya ranka, amma kauli raji ba sai mutum ya ramka ba. Wa idza ja'ahu man yathiqu bihi, amma idan ya zo maka wanda kake da confiance, kake da yarda da shi, wa huwa yusalli, kana cikin yin sallah, kana a halin yin sallah, fa akhbarahu bi jihatiha, sai ya ga maka cewa kai wani ba nan ba ne alƙibla take, hannunka na dama ko hannunka na hagu nan ne alƙibla take. To mala ya ce fa alaihi, ya wajiba gare sa, an yubadira, yayi gaugawa, ila istiqbaliha, zuwa ga fuskantar ita alƙibla, wa salatuhu sahiha, kuma sallaka ta inganta. Ashe mutum zai yi sallah kana kallon yamma, sai mutum ya ce maka a'a, juyo bayanka, sai ka juya kuma ka ci gaba da sallar ka, sallar ka tayi, ba sai ka ramka wancan abun da kai na sallah ba. Ina ba ta mun fahimta, muna ganewa. Abu nabi malace alqiyamu, tsayuwa, tsayuwa. Wa yajibu alaihi, malace ya wajiba kenan tsayuwa sai sallah miye wajibi ne. An yusalli qa'ima, mutun ya sallah tsaye, wajibi ne mutun ya sallah tsaye. Wa huwa rukunun, ya ce rukuni ne, illa alal musalli salatal khawf, sai wanda yake sallar tsoro, wal qital shadid, kuma ana cikin yaki mai tsanani yana sallah ta tsoro, ko kuma ana cikin yaki mai tsanani, ana saman doki ko ana saman raƙumi ko ana saman abun hawa, ko kuma misali irin soja yana saman wannan motsar, to zai yin sallar sa akan ta, saboda cikin yaki ake, saboda gudun kada lokaci ya hita, yana ba da huta kuma yana mi, yana sallah, duk yana iya kayansa ko. Fa yajuzu lahu an yusalli rakiban, ma Allah ce to ya halitta, ya dace ya sallar sa rakiban, yana sama abun hawa. Wal marid, haka ma al marid, ay wal marid al ajiz an al qiyam, da mara lafiyan da ya kasa iya miƙewa, bai iya miƙewa, mutum yana da ciwon kafafu, ko mutum ya jimu da kafa ko ya kare ba da amin ba, ko kuma a'a shi dai bai da lafiya, bai iya tsayawa, in ya tsaya zai hwadu, kakar ya ji kansa sai ya mi, sai ya zauna. Fa yusalli jalisan, mala ce to tunda bai da lafiya sai ya sallarsa jalisan a zaune, in istata, in yana iyawa shi ma a zaunan. Wa illa, in kuma bai iya zama yayi sallar, to.
Fa'ala jambin, yayi sallah akan haƙarƙarinsa, ya dibi ya kwanta a haƙarƙarinsa, ya kwanta a shafinsa, shaƙinsa guda. Wal mutanaffil, haka ma mai nafila, falahu an yusalli rakiban, shi ma yana da damar, yana da incin yayi sallah ami rakiban, a tsaye abin nan, yana abin hawan, yana sama abin hawansa, au qa'idan, ko kuma a zaune, in sha, in ya ga dama. Wa yarkau da sun kuyar da kansa wajen ruku'i. Wanda ke sallah daga zaune, to in zai ruku'i zai sun kuyar da kansa ne. Mun fahimta ko? Shine ima'an bi ra'si, yana mai sun kuyar da kansa. Ruku'i sun kuyar da kai ake, sai da ma sun kuyar da kai ake yi. Sabanin wasu da suke ɗauko, sai ka ga mutum an ci komai tiran ƙasa ko a aje masa, in zashi sai ya ɗora goshinsa. To za mu ga bayanin malam akai. Malam ce wa kadhalikal maridu, haka ma mara lafiya, wa yaj'alu sujuduhu akhfada min ruku'ihi, amma sujada tafi sunkuyawa bisa da mi, bisa da ruku'i, yafi dukawa ƙwarai akan ruku'i. In ya zo sujada, sujada tafi ruku'in watan dukawa. Ina fata mun fahimta. Mafhum jayyid. Mala ya ce wala yajuzu lil musalli, bai dacewa da wanda yake sallah jalisan a zaune, an yaba a shay'an alal ardi, ya sanya wani abu akan ƙasa, marfu'an, da ya dago, ya sujuda alaihi, da zai sujuda kansa. Kenan idan mutum yana sallah daga zaune, to bai halitta ga, bai dace ba ya ɗauko tabul aka masa tiran ƙasa ya dinga aza goshinsa a kansa. Ina ba ta mun fahimta. Ba ce bai mi ba, bai dace ba. In ya ruku'i haka, in za ta sai kuma ya dan ƙara dukawa, sai ya ƙara sunkuyawa, shikenan kawai ya wadatar masa, ba sai ya aza goshinsa ba da ƙasa. Ina ba ta mun fahimta. Wa inna ma yaj'alu sujudahu akhfada min ruku'ihi, abinda zai yi shine zai sanya sujudarsa tafi ruku'insa duka watan sunkuyawa, kama zakarna, kamar da muka ba da labari a baya, muka ambata, idza kana la yastati'u an yubashira al-ard bi jabhatihi, in har baya iya taba ƙasa da goshinsa, idan har goshinsa bai iya tabo ƙasa, to ba tilasta masa ba, tun a zaune yake yi, sai ya sunkuya, ya dan duka, ya bambanta tsakanin ruku'i da sajada. Malati as-salatu fi as-safinati wat-ta'ira, hukuncin yin sallah a cikin jirgin ruwa shine safina, wat-ta'ira da kuma jirgin sama. Wata juzu salatul faridati fi safina, malati ya dace mutum ya sallar farilla a zahar ko la'asar ko magariba ko isha ko subahin a cikin jirgin ruwa. Wa kadhalika at-ta'ira, haka ma a cikin jirgin sama mutum zai iya taka jirgi yana sama ya sallarsa. Walahu an yusalli fiha qa'idan idza khashiya ala nafsihi as-suqut. Malace kuma yana da damar ya salla qa'idan a zaune, shine qa'id, qa'idan a zaune, idza khashiya ala nafsihi, in har yana ji ma kansa as-suqut, tsoron ya fado. Idan mutum na jin tsoron a dan juya ya fado, to ba sai ya tashi ba, tsaye zai iya yin sallarsa saman kujerarsa kawai, ci gaba da sallarsa. Waya juzu, kuma ya ce ya dace an ya'tamida fi qiyamihi, ya dogara a cikin tsayuwarsa, ala umudin, akan sanda ko gimshiki. Mutum zai iya dogara ya isnadi, ya raba da gimshiki, au asa, ko kuma sanda. Haka mutum zai iya zuwa ya jingina da ginar masallaci ko gimshiki a cikin masallaci ko kuma cikin jirgin, saboda matsalar da yake fama da ita, likibrihi, likibir sinni, saboda girman shekarunsa, tsoho wanda bai iya tsayawa da cinanuwansa, amma zai iya tsayawa a yi karatu. Kuma in ya tsaya da sanda bai da matsala, to sai ya riƙe sanda ya sallarsa. Ina fatan mun fahimta. Au da'afi batnihi, ko kuma raunin jikinsa, ba bai tsoho ba amma jikinsa yana fama da rauni na rashin lafiya. Mala ya ce abu na gaba, aljam'u bainal qiyami wal qu'ud, hadawa tsakanin zama da tsayuwa. Shin ya halitta cikin sallah guda mutum ya tsaya kuma ya zauna, kai rabin sallah a zaune kuma kai rabin sallah a kwanci, a tsaye? Shine ma'anar aljam'u bainal qiyami Wal qu'ud, hadawa tsakanin tsayuwa da kuma zama a cikin sallah. Malace waye juzu, ya dace an yusalliya salatan layli qa'ima, ya dace da mutum ya sallar dare a tsaye, au qa'idan, ko kuma a zaune, biduni uzrin, ba tare da uzuri ba. Irin qiyamul layli, an zo kawai ai masallacin ku limamai suna jimawa, da kuma kawai haka ma kowa su jimawa, kana iya ka zauna kai zaman ka daga zaune kai sallar ka ta nafila ta qiyamul layli. Ba dole ba sai mutum ya tsaye ba, amma abun da aka fi so shi ne mutum ya tsayu. Malaka biduni uzrin, ba tare da wani uzuri ba. Wa an yajma'a bainahuma, kuma mutum zai iya hadawa tsakanin zama da mi da tsayuwa. Fa yusalli wa yaqra'u jalisan, sai yayi sallarsa yana karatu a zaune, sai ka kabbarta, bayan kai kabbar harrama ka fara karatun fatiha, sai ka zauna misali, sai ka ci gaba da karatun sura ka. In shahi kake karantawa, in shahi 10 kake iya karantawa, in ma za ka karanta rabin Qur'ani, karanta jalisan a zaune. Wa qubailar ruku'i, kusa da yin ayi ruku'i, ya qumu, sai ya miƙe tsaye. Kakin ayi ruku'i kana zaune ana ta karatu, in kaga za a yi ruku'i sai ka miƙe. Fa ya qumu, sai ka miƙe. Fa ya qara'u ma baqiya alaihi, sai ka karanta abin da ya saura gare ka. Kaga addinin musulunci akwai sauƙi. Min al-ayat, na daga ayoyi, qa'iman, a tsaye, sai karanta. Misalin kana karanta, ka zo kusan ƙarshen shahi da za ka yi ruku'i a kansa, ka karanta shahi 10, to shahin ƙarshe ka zo gab zuwa ƙarshensa, sai ka miƙe tsaye, aya ɗaya ko aya biyu ka yi su a tsaye, sai ka yi ruku'i. Kai Allah, mun gode maka ala ni'matil islam. Shi yasa kaga mutum na wahala cikin addini, shi ya so. Kaga mutum na wahala a addini, wallahi shi ya so. Thumma yarkau, sai ya ruku'i, wa yasjud, sai ya sajada, yayi ruku'i ya sajada. Summa yasna mithla zalika fi rak'ati thaniya, raka'a ta biyu ma bayan yayi ruku'i ya sajada, yana iya sai ya miƙe tsaye ya fara karatu kuma, sai kuma ya dawo ya zauna ya ci gaba da karatunsa a zaune, sai ya ƙare kusan ƙarshe, sai ya tashi ya kawo sauran ayoyi ya yi mi, sai ya zo ya yi ruku'i, haka zai ci gaba da sallarsa. Ina ba ta mun fahimta. Mafhum? Wa idza salla qa'idan, idan kun mutum zai yi sallah a zaune, malace jalasa mutarabbi'an, sai ya ta makela. Idan mutum zai sallah a zaune, to abin da aka so shi dai mi, jalasa mutarabbi'an, sai ya zama ta makela. Ai mun san ta makela ko? Ba irin da wannan yaron yayi ta makela kenan ko? To sai mutum yayi ta makela, irin wannan malam Suleiman yayi ta makela kenan. Sai mutum yayi aw jalasatin ukhra yastarihu biha, ko kuma duk irin zaman da zaka mutum zai huta, ba za ka takura maka kanka ba. Duk zaman da na'am a tsaya mu sallah, akwai sauran lokacin sallah yayi ba da 35 ake sallah, da 35 ake sallah. Aw jalsatin, ko kuma wani zama, yastarihu biha, da zai iya hutawa a ciki. Duk zaman da zaka iya hutawa, in dai zamani ne zaka yi, kana iya ka buɗe cinanka, kuma kana duk zaman da zaka dai huta a ciki, ba za ka takura ma kanka ba, to sai ka yi. Amma an fi da son mutum yayi mi, yayi ta makela. In zama da zaune zaka yi sallah, kai mi, kai ta makela. In kuma baka yawa, kowane zama kai watan yayi. As-salatu fi ni'ali, sallah cikin takalmi, sallah da takalmi. Ashe ana yin sallah da mi, da takalmi ko? Mala ce waya juzu lahu, ya dace gare sa shiwa musulmin da ke sallah, an ya kifa hafiyan, ya tsayu hafiyan, waton baya sa da takalmi, shine hafiyan, baya sa da takalmi. Kama ya juzu lahu an yusalli mutana'ilan, kamar da yake wajiba gare sa ya sallah da takalminsa. Zai ya halitta mutum ya sallah da takalmi, kuma ya halitta mutum ya sallah da takalmi. Idan ka zo misali an zo da rana ko da rana irin yanzu kaga an sa moket a masallaci, ai ana iya shigowa da takalmi, to sai mu ce sai a fidda yafi. Amma cikin hili da irin kaga masallaci annabi ai babu tafi babu karo ko a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da takalmin sa yake mi, da takalmin sa yake sallah. Manzo Allah yana sallah ne da takalmin sa. In ya zo masallaci kawai yana kakkabewa shiga ya sallar sa. Ina ba ta mun fahimta. To ma da ce ya dace mutum ya sallah da takalmi kamar da ya dace mutum ya sallah babu takalmi. Duk wanda kai yayi daidai. Kaga ka ce saman cikin daji misalin, ko kuma an zo wani wurin da kawai bai da irin masallacin saman hanya haka, ciki ta cika waje cike da kwai hili, takalminka lahiya da kawai sai kai kabbara kawai kai sallah da kayanka, shikenan kawai. Mala ce wal afdal, abun da yake mafifici a sunnar annabi, an yusalli taratan hakaza wa taratan hakaza. An bi son wani lokaci ke sallah da takalmi, wani sallah wani lokaci kuma kai sallah babu takalmi.
Ashe kakka makale ba kullum sallah babu takalmi, kuma kakka makale kullum ka dinga sallah da takalmi. An fi son mutum ya dinga sassabawa, yau kai da takalmi, gobe babu takalmi. Kaga sunna ce ma tawa ta annabi. To yanzu ana yin wannan sunnar sai an tayi marku, shi ba mutane gudun kazanta ne suke yi. Eh, ba sunna bace ake yi, a'a, kawai mutum kada ya taka, bai son wai gidan gawa ne ba a hidda takalmi. Amma dai a masallaci ga mutum na sallah babu takalmi, to galiban gaskiya ba a cika, sai in a daji haka. Sunna ce mutum ya dinga tattanzawa. Mafhum? Hasba ma tayassara lahu, malaci gurgurdan abin da ya sawaka gare ka. Fala ya takallafu lubsuhu ma lis-salati, da haka bai kamata mutum ya cilasta wa kansa sanya takalmi lokacin da zai sallah, wala khal ahuma, ko kuma cire su. Bai zan wajibi mutum ya kallafa ya sanya wurinsa dole in zai sallah sai ka cire takalmi, kuma dole sai ka sanya takalmi. Bal in kana hafiyan sallah hafiya, in ya kasance bai da takalmi, malaci to ya sallah sai ba takalmi. Wa in kana mutana'ilan sallah mutana'ilan, in ya kasance da sa takalmi ga lokacin sallah an tada sallah, to yi sallah sa da takalminsa. Illa li amrin aridin, sai da wani abu da ya bijiro, irin ya tabbata cewa akwai najasa a takalmin mutum, ina ba ta mun fahimta, ko kuma irin amrin arid, irin masallaci ga shi da moket an share shi lafiya lau, ka shigo kaga sai ka fita takalmi, shine mafi a'ala, shine amrun arid. Wa idza naza'ahuma, to yanzu da zaka sallah kuma sai lam yakun an yasarihi ahadun yusalli, idan babu wani wanda ke sallah a hauninsa, in babu kowa a hauninka to sai ka aje su a hauni. To in akwai wani fa, wa illa in kuma akwai wani da ke sallah a hauni gare ka, wada'ahu ma baina rijlaihi, sai ya dora takalmin tsakiyar tunanuwansa, sai ka aje takalminka aina a tsakanka. Mafhum? Bidhalika sahha al-amru an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da haka ne manzon Allah ya sallallahu ya karantar da sahabbansa. As-salatu ala al-minbari, yin sallah sama minbari, saman minbari, ai duk kowa ya san minbari ko? Wata juzu salatul imami ala makanin murtafi'in, malace ya wajiba, ya dace sallar liman, liman yayi sallah akan minbari, akan wuri wanda yake murtafi, wanda yake hawa, yake sama, li ta'limin nasu, dan ya koyar da mutane. Ba laihi a musulunci liman ya kai yayi mi watan yayi sallah saman minbari, sama a huri mai hawa, domin ya koya wa mutane da ake yin sallah. Ya qumu alaihi, yayi tsayuwa, ya tsayu akan minbarin, fa yukabbiru, sai yayi kabbara, wa yaqra'u, sai ya karanta Qur'ani, yayi karatu saman minbari, wa yarka'u wa huwa alaihi, kuma yayi ruku'i yana saman wannan abun. Summa yanzilu qahqara, sannan ya sabko saman minbarin qahqara, da baya baya, ba sai ya juyo ba, a qahqara da baya baya, yayo baya baya, ba sai ya juyo ba, sai ya sauko daga mimbarin, hatta ya tamakkana min as-sujudu, har sai ya tabbata cewa zai iya yin sajada alal ardi, akan ƙasa, min asalil minbar, tun daga asalin mimbarin. Summa yaudu ilaihi, idan kuma ya miƙe sai ya koma sama mimbari ya ci gaba da sallarsa. Fa yasna'u fi rak'ati al-ukhra kama sana'a fil ula, malata sai ya aikata abin da yayi a raka'a ta biyu kamar da ya cikin raka'a ta farin, yayi karatu, yayi ruku'i, sannan kuma ya dago daga ruku'i kafin a ta sajada sai ya sabuko daga baya baya, sannan kuma yayi sajada. Ina fatan mun fahimta. Wujubu salati ila sutrati wad-dunu minha, wajibcin yin sallah zuwa ga sitira. Sitira shine abin da mutum yake sanyawa shamaki tsakaninsa da me hucewa. Wad-dunu minha, da kuma kusantowa kusa, mutum ya matso da ita. Kaka sa sitira kuma ka bar wato espace mai yawa tsakaninka da ita. Malai ce wajibu an yusalli ila sitratin, ya wajaba da duk wanda zai yi sallah yayi sallah akwai sitira gabansa. Kakka yarda kai sallah babu sitira a gabanka. La farqa fi dhalika bayna al-masjid wa ghayrihi. Malai ce babu bambanci a masallaci ne ko a wajen masallaci ne. Idan a masallaci ne to ka samu gimshiki kai sitira da shi, ko kuma wanda yake gabanka kai sitira da shi, ko kuma irin inda aka ci gaba, ƙasashen suka ci gaba da sauran nan, na ga abin ya fara shigowa, Wasu wurare suna wani katako sitira da mutum kawai in zai sallah sai ya ɗauko ya aza gaban sa yadda mutum ba zai iya huce ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan sa sitira fa wajibi ne. Sa sitira wajibi ne a cikin sallah, a masallaci ko a wajensa. La wala baina kabiratin wala saghiratin, kuma babu bambanci tsakanin ƙaramin yaro da babban mutum. In babban mutum zai sallah ya sa sitira, in yaro zai sallah ya sa mi? Ya sa sitira. Li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadewar fadar manzo Allah dake cewa la tusalli illa sutratin, illa ila sutratin, kai ka kuskura kai sallah face akwai sutura a gabanka. Wala tada ahadan yamurru baina yadayka, kuma kar ka kuskura ka bar wani mutum ya huce a gabanka kana sallah. Fa in aba, idan kuma yaki ya ce dole sai ya huce, ka sa sitira. Yanzu misali za ka yi sallah sai ka sanya sitira, to sai wani yake so shiga tsakaninka da sitirar, to annabi ya ce faltuqatilhu, to ka yaƙe sa, ka buge sa, ka yarda ka bar sa ya huce tsakanin wannan sitirar da kai. Fa inna ma'ahu qarinun, lalle tare da shi akwai mugun aboki, ya'ani ash-shaytan. Annabi na nihin akwai shirin tare da shi. Kakka yarda mutum ya shiga tsakaninka da sitirarka ta sallah. Wa yajibu an yadunu minha, malaci ya wajiba gare sa ya kusanto da wannan sitirar, li amrin nabi sallallahu alaihi wa sallam bidhalika, saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake umarni akan ayi wannan. Wa kana baina mawdi'i sujudihi wal jidari alladhi yusalli ilayhi nahaw mamarri shatin, ya kasance tsakanin inda zai ɗazu goshinsa zai sajada da kuma waton wal jidari, da kuma gina da manzon Allah yake sanyawa, bangon da annabi yake sanyawa sitira, alladhi yusalli ilaihi, zuwa gare sa. Annabi yana sanya katanga mirkin masallaci ya zamanto sitira gare sa. To tsakanin sitirar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma inda yake dora goshinsa, to kamar irin kwatankwacin a ce akuya za ta iya biyawa, kwatankwacin irin wurin da akuya za ta iya, kasan akuyar shi ko, to inda za ta iya kutsawa ta biya. Kenan mutum ya kusanto da sitirar kware da gaske, kar ta yi nisa gare ka. Ina fata mun fahimta. Mala ce faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan, yayi irin wannan sitirar, faqad ata bidunuwil wajib, hakikan ya zo da kusanci wanda yake wajibi, wanda ake da buƙata a cikin sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malam Jabir, mu tsaya nan sai mu yi sallah ko sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.